Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bari in bayyana muku sunana da an ka sani, ni ne Zuma na Bala Shagari na Altina Shehu Kajiji na Farfesa Kawoji Furoba na Farfesa Kawoji Furoba na Ibrahim Gugu ɗan Shinkafi na Sani Gwamna Ma'inci na Emiyar ɗan Sadau S Kudu ba. To kun san in zo gindin mangoro, da na zo gindin mangoro mutane ganin suka yi na zo in ɓaci wani ko in zagi wani. A wannan jahilci an bayi ne. Sakare ke ɓacin mutane wanda bai san ciwon kai ne ba. Ka tuna in ka ɓaci wani kanka ka ɓata, kuma duk abin da ka ce ma wani kanka kawwa. Mu yanzu babu roma da ɓacin kowa, Allah ke baiwa mutum kuma ya ba mu. Duk abin da kaka kurin ka samu, Allah ya baka, ka samu abin da zaka ruha makanka asiri. To duk ruhin asiri na duniya Allah ya yi min. Duk wani ruhin asiri da Allah kawa mutum ya yi min. Don haka ba ruwana da wai in zagi wani ko in ta ɓaci wani ko in je ina ce ma wani ya ce kaza. Ai sakare ka yin haka nan. Mun bari. Yanzu mun zo bakin gindin mangoro mu aza muku dambe. Damben da za a yi kuma ba ni na kawo shi ba, Allah ya kawo shi, na mota ne. Alhaji Yahaya ya kawo mota ta motar birnin Kebbi. Alhaji Yahaya ya kawo ta motar birnin Kebbi da aka yi wajen wata 4 ana buga ko 5 ko 6 ana buga dambenta ta kasa ciwa. To in Allah da wannan lahadin da aka yi da ikon Allah ba yi na bayan Allah na ranan ana canye ta. Daga ran Lahadi motar birnin Kebbi wadda su Alhaji Yahaya na aza, Alhaji Yahaya kai za a ci, wadda Alhaji Yahaya ya aza da ikon Allah da yadda Allah ranar Lahadi mai ita, mai duk wanda Allah ka ba ita zai ba shi a gidana ran Lahadi ba. Duk wanda Allah zai ba motar nan zai ba shi. To daɗa ba a sani ba, gurma da Allah zai ba, Jamus Allah bai ba, to ba a sani ba. In ka ce ga wanda zai ci mota, ka yi shirka, kuma baka san Allah ba. Allah ɗaya san wanda zai ci mota, ba mutum ba. Sai dai ka je ka yi roƙon Allah ka je ka dawo. Allah ɗaya ya san wanda zai ci motar nan. Don hakan ga ranar Lahadi ku mutanen Nasarawa daga nan har cikin Lafiya, soyan yadu muna biɗa ku. Ku taho za ku ga damben mota wanda su Alhaji Yahaya na kawo motar birnin Kebbi wadda za a buga. Kuma in Allah ya da ikon Allah, duk wanda Allah zai ba zai ba shi. Tsakanin Bahagun Manca da Bahagun Alkansala su za su su na kai final birnin Kebbi. To duk wanda Allah zai ba motar nan ya riga ya rubuta wanda Allah zai ba mota zai ba shi. Amma haka kai jahilci, ka Allah bai baka mota ba ka ce ai wane ki cewa wane ce wane bai so mu ci mota ba kaza kaza. Ana jahilci, ɗan kallo na jahilci. Duk abin da ka gani daga inda lillahi ne. In Allah ya baka ka gode ma Allah, in ya hana ma ka gode ma Allah. Shi zai ƙara. Za ka ga mutum ya yi kuɗi ya yi kuɗi, sai su zo su ƙare mai cif bai da komi. Sai can Allah ka ga sannu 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 sai ka ga ɗaya Allah ya ƙara farfaɗowa da shi, ka ga ya kuɗin da bai taɓa yi ba. Kuma ka ga mutum da kuɗi ƙasa ƙasa bai ko san wanda ya kai da su ba. Motoci sun yi dubu bai ko san wanda ya kai da su ba. Amma yau da gobe yau da gobe kaga abin nan duk gaba ɗaya ya ƙare kamar bai taɓa riƙa shi ba. Allah ɗaya haka. Don haka in Allah ya baka ka san Allah ya baka. In ya hana ma ka san shi ya hana ma. Ina ma haɗin cewa su ka biɗo ma ɗan dambe asiri. Ai jahili, ƙarya ka kai, ba ka biɗo ma ɗan dambe kami. Kuma in ana biɗo ma ɗan dambe asiri, mista kai baka biɗo ma kanka ba kai kuɗi.
Ko baka son kai kuɗi? Ko baka son kai kuɗi? Tun duniyar da muna mabushi, muna mabushi, muna mabushi tun duniyar da. Tun duniyar da muna kai muna cikin lokacinmu. Alhaji Tanko ka kashin kuɗi a gidan dambe. Har yanzu Allah, har yanzu babu duk mai kashin kuɗi babu wanda hishi. Duk mai kashin kuɗi a Najeriya babu wanda hishi. Radda kake baka taɓa ganin rashin Alhaji Tanko ba. Ina Sule Zurmi? Duk wanda azzan na Abuja ya ga irin kuɗin da Sule Zurmi ya kashe masa horo har abin da ya kawo yanzu nan. Har yanzu babu wanda ya kashe kuɗin Sule Zurmi. Kar ka ce a kyautar kuɗi da wani ka bai shi ka hana mai arziki, ƙarya ne. In kana ba da nan Allah ka baka. Yau ga Sule Zurmi nan Allah ya bashi kuma ya ƙara ɗaukaka mai. Ina Umar Daura? Tun ina koyon dambe Umar Daura ka ba ɗan dambe 100,000. Har bisa yanzu ga Umar Daura nan. Sai dai ka zo ya baka har bisa yanzu, har gobe, har jibi, har gata. Ina suwa ke bena? Ba su da kuɗi suka zuwa su yawayi mu kuɗi su je su kashe mu kuɗi. Ga nan yanzu sun yi kuɗi, sun shi kowa kuɗi. Na Alhaji Yahaya. Alhaji Yahaya yana iya ɗauka duk abin da aka gare shi ba ɗan dambe. Ya ba ɗan dambe. Kuma ya je kama mai ɗaki. Kuma ga shi nan yanzu ma, yanzu yake da kuɗin ƙasa. Alhaji Yahaya yanzu yake da kuɗi ƙasa. Yaron da aka gare ya haɗari. Kar ka ce a'a kyauta da nika wawa ne ko nika yi ita ka hana ni aji kuɗi, ƙarya ne. Duk inda ka tashi kana ba wani kyauta, Allah zai baka, kuma Allah zai ɗaukaka ka, kuma Allah zai ma daraja. Ba ka ɗauka wani bai da komi duniya, bai da ko abin da ya ci da gida ne, ka ɗauki ₦1000 ka bashi, ya ji daɗi gare ne, ka faranta mai rai ne, kai ko Allah ya rasa faranta ma ranka. Ina furo farfesan duniya? Duk kuɗin da duka muka samu a duniya, mu bakin gurmaɗa, bakin suran gulma da abin da kawo yau, ba wanda kashe kuɗin da furo farfesa kawo je kashe su. Don da a ce shi an ba a ba nashi ba, kuma duk abin da a gare ya ƙare. Ga karatu, ga kuɗi, ga ilimi. Kowa akai wallahi talla ana ma size in dai game ga boko na. Muna da 'yan boko, muna babu irin wanda bamu da. Ina Ibrahim Gugudan Shinkahi, kura baki buɗe, akawunta ba? Janar akawunta na soja. Shekara 20 yana akawunta. Kuma ga kura nan, ga kura nan, duk wani mai kashin kuɗi da kaji an ce ma in dai ƙasar Sokoto te birnin Kebbi, ka ce an yi Ibrahim Gogo kashin kuɗi, ƙarya ne. Ga sunan har yanzu babu wanda ya kuɗi Ibrahim Gogo. Ba Allah ka ba mutum ba, ba Allah ka ɗauka wai ka ce wai kana zuwa gidan dambe kana kashe kuɗi kana abin banzaranci, mai ƙarya ne. Allah shi ke baka kuma Allah shi ke hana ma. Allah shi ka ɗaukaka ka kuma Allah shi kai mai ba, shi kai ma baiwa, ba mutum ba. Tun da irin su S Kudu, irin kuɗin da su S Kudu na kashe ma 'yan dambe a duniya. S Kudu ko bai da gida yanzu yana da gida har 30 nan cikin Abuja. Duk waɗanga da ake tattu waɗanda wani tun duniyar da Allah ya musu baiwa kuma Abuja, kuma har yanzu muna nan tare da abinmu. Suna muka gwagwarmayar ga da su. Don haka ni na gode musu da Zurmi. Da guguwa ta taso min, Allah ya tsaya min, Sule Zurmi ya kare ni da shi da wanda na ɓata ma, wanda na ɓatan, wanda na ɓatan. Wanda na ɓata da Sule Zurmi da su na ɗaure min gindi, na tsaya min, Allah na tsaya min, in ji baiwa ta Allah. Adamawa ba.
Sun ka tsaya min, kuma Allah ya kare ni, kuma Allah ya ruha min asiri. Kuma yanzu ga nan na dawo na game da mutane na kuf, na zanna, kuma na zanna lahiya. Ba yin mutum na ba, yin Allah ne. Wallahi ba yin mutum ne ba, yin Allah ne. In ka samu Allah, ka tuna da in ka samu Allah, in ka rasa Allah, kar ka ce akwai wani wanda zai iya baka wani abu in ba Allah ba. Wallahi duk irin ƙaryar da mutum ya ma ta banza ce, ba mai ba mutum abu sai Allah. Don hakan ga mu da mun ka taho gindin mangoro damben nan na birnin Kebbi, to ranar Lahadi ka gaugauta tahowa kai mutumin Kaduna. Kaduna Jamsi lahirar makwaɗaita mutane na ne, balle Neja. Ita Neja ba magana, daga na hakon ta gora habidda su a gaye su in dagi majadun su lafai, duk sai sun zo damben nan da yadda Allah. Balle Kogi, balle su Gwagwalada, balle su Kuje. Duk inda ka san garin ga yake daga nan, da duk inda ka san garin ga yake daga nan har Garki, har Garki, su Kubuwa, su Mabushi, duk in su Gwarumfa, su Laikam, su Jabi, wallahi duk sai sun zo damben nan da ikon Allah. Ba yi na na bayan Allah ne, ba ni ba kaina ba, Allah ya bani da yadda Allah sai an zo damben mota. Kuma ka zo da naira ka 1000, kuma ƙarya ne ka zo gidan damben Ali Zuma ka ji an ce ma an ɗaukan ma waya, ko ko an riƙe ka an buge ka, ko ko an sa icce an buge ka, ko an hiddan mayuka ka sheka da gudu. Ƙarya ne. Duk uban da ya hiddan mayuka bakin gidan Ali Zuma ko ya ce ya faɗa da kai, yanzu kana gani ne ƙasa an buga mai yankwa, ba a san ma duniya inda za ana da shi ba. A tarihi na duk tun da nake damben ga babu ranar da babu mutum, babu ɗan sanda 30 ko 40 bakin gidana, balle soja. Kana cewa cap, yanzu mahaukata na kai ƙasa. Kowane lokaci da safe da maraice da rana da mangarba, kaji inda mun ka zanna lahiya, kaji inda mun ka zanna lahiya. Muna tare da hukuma lafiya lau, kuma mun zanna da hukuma lafiya lau. Don haka sai mu wa Allah godiya, mu wa 'yan sanda godiya, mu wa Allah godiya, mu wa 'yan sanda da sojoji godiya. Don duk abin da aka yi duniya ni 'yan sanda sun yi min. Duk abin da aka yi na duniya, Allah ka ɗaure ma gindi, 'yan sanda sun ɗaure min gindi. 'Yan sanda na Najeriya da sojoji na Najeriya, Allah ka ɗarme mutum gindi, sun ɗaure min. Kowane lokaci akwai ɗan sanda gidana, akwai sojoji gidana. Kana cewa ba daidai ba, ana buga kanka ga ƙasa a kai ka police station. Babu ɗaurin gindin da ya haka nan. Don haka mun gode mu Allah. Wanga dambe da su Alhaji Hayyana sa a gidana, Ubangiji Allah sa a tashi lafiya. Ubangiji kuma Allah ka ba mu taro, Allah ka ba mu taro, Ubangiji Allah ka ba mu jama'a. Duk inda kake kai mai kallon dambe, ka san yadda aka yi ma gidan, aka yi ma dambe gidana, kuma kuran na nan. Ni ina nan, ni zan yi dambe da hannuna. Yau wannan sati ba mu da wasa ta Warriors ko ina. Ba mu da ita Lagos, ba mu da ita Abuja, ba mu da ita Kano. Yau muna ina gidana. Yau Laraba ina gidana zanne. Kai tun jiya Talata gaba garan an kai duk damben da aka yi. Ina gidana tun Talata zanne lafiya lau. Don haka muna gayyatar mutanen Abuja duk inda suke su shigo cikin gidan damben Ali Zuma. Kuma na roƙi Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu, kuma Ubangiji Allah ba mu sa'a. Akwai mutum biyu har 10 ne YouTube ban manta da su. Ka san an ce mutum bai manta da uba ne. Mutum bai manta da uba ne.
Haka ban manta da Musa ba mai yi. Ubangiji Allah ji kanshi. Ubangiji Allah ji kan Musa ba mai yi. Kuma mutum bai manta da ubanai. Ubangiji Bubu Marwa da annan duniya, Ubangiji Allah ƙara mai ɗaukaka, kada Allah ya kunyata shi, Allah ya tsare mu da Bubu Marwa. Sannan Ubangiji na roƙi Allah wanda aka ce mababa mai goro Tambar Yabo, Ubangiji Allah sa na cikin aljanna firdausi. Tambar Yabo, Ubangiji na roƙi Allah, Allah ka sa kana cikin aljanna firdausi. Ya ruwa mu Tambar Yabo albarka, ya ruwa mu Tambar Yabo asiri. Allah ka sa ya cika da imani, ya cika da imani kuma da ikon Allah. Ubangiji Allah gafarta mai, Allah ji kan Tambar Yabo. Waɗanga mutane ban manta da su har babu duniya. Don hakan ga muna son kai mai kallon dambe ka shirya, ka shirya tahowa gidan damben Ali Zuma, damben mota wanda za a yi buga kwashe, damben mota birnin Kebbi. An kawo ta nan gidana, don nan gidana nan ne da adda jama'a, nan ne da zaman lafiya, nan nan sojoji suke, nan ne 'yan sanda suke, nan ne da zaman lafiya. Don haka na gode ma Allah, na gode ma manzon Allah. Ubangiji Allah ka ruwa mana asiri, Allah ka taimake mu, Allah ka kare mu ga makiya. Alhamdulillah.